Farko dai, ina son ɗauki wannan dama na musamman godewa Allah, godewa shugabanni na JIBWIS na ƙasa. To, na farko, wanda suka zo makon da ya shige, wato ta gefen Sheikh Lau, kuma wanda suka zo yau ta ɓangaren Sheikh Jingir na Jos. Lalle dukan ku biyu kun haɗu, kun zo ku yi mana ta'aziyya na babban rashi da muka yi a cikin hakimai namu, musamman garin Jada. Abin da za mu faɗa, dama kowane ɗan adam akwai ranar haihuwa, akwai ranar barin duniya. Lokacinsa ya cika, ba abin da za mu faɗa illa a yi masa addu'o'i da fata kuma Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya ba shi jannatin. Dukan ku biyu, wannan ƙungiyoyi wanda abu ɗaya ne, wanda na sani, don na sani lokacin da muka yi su ɗawafi da mai da su Rigacikun, duk abu ɗaya ne. Sai dai lokacin, kamar yadda na faɗa masu mutanen Bauchi, shugaba daga Bauchi, ya ce ai lokacin ni na yi cuɗanya. Lokacin mun je federal team da sai abun nan, Malam Lawal ko mai jan baki na
Lawal Abubakar.
Lawal Abubakar. Har ya yi launching lokacin ni ma na je, daga nan na tashi halarci wannan. Daga nan, yadda na gaya muku tun farko, na yi cuɗanya addini na abun nan, don ni ina ƙarami lokacin na yi abun nan, na makaranta a can Gembu. Da muka soma ɗan abun nan na addini, daga baya na dawo nan, na shiga makarantar su missionary. To, daga baya na zo na ce kai, da tunanina da abun nan na ce kai, wannan ba wurin da zan ci gaba. Na dawo.
Allahu
Lalle daga dawowa na, ka san Gundu lokacin mun yi karatu iri su Fatiha, Falaki da Nasi. Amma lokacin ƙaramin yaro ya riƙe abu ba a manta. To ban manta ba a shekaru ina da aka zo aka ce to yaro, na ce a na iya. Akwai ɗan surori ko guda biyu uku ne da zan iya. Na yi sa. To haka muka yi. Daga nan zan ce malamai musamman na wajen Izala lokacin ba a rabu ba. Duka an taimake ni. Daga yadda na faɗa takardan Lawal Abubakar na saya na zo da shi. To daga nan da na kira marigayi mutumin Kebbi, Sheikh Abdurrahman ko? Kaga duk ya bani waɗansu takardu har yanzu na amfani. Na sani cuɗanyan da muka yi lokacin da muka je hajji na farko, akwai alarama wannan na yana tare da shi Alhaji Tare da su Misa Biji wanda aka sani. Ba ma rabuwa. Aikin hajji a 2019, 2019, 92. Na ji 1992. Ba ma rabuwa. A wajen na fahimci abubuwa da yawa. Yadda aka faɗa shi national leader, shi Sheikh Bala Lau, mun saba lokacin ma yana mana su tafsiri da su mene, wa'azi a hajji yadda ake abu.
Gaskiya ne.
To kaga na saba da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yadda na faɗa ɓangare duk.
Kwarai, ƙwarai.
Na samu ishe ko ka tambaye shi national leader ko yaushe ya sani. Zai kira suna. To, Rigacikun haka. Ƙwarai. Da kariya ta. Ba abin da za mu faɗa, mun gode na ta'aziyya.
Sannan ɓangare na biyu kuma suka zo, na ji zuwan su na farko. Ba dama an yi booking, amma sai Allah ne yau ne Allah ya kaddara. To ba abin da za mu faɗa illa mu muku godiya. Don kowane shekara kuna tura ma malamai waɗanda sukan faɗakar da mutanenmu yadda aka yi addinin Musulunci sai da ilimi, sai da fahimta. To saboda haka zuwan ku yana daɗa. Dama na sami mutane masu imani, masu tsoron Allah, kaga abun nan kasa za ta yi kyau. To in na ba sami irin waɗannan ba, kasa ba zai yi kyau. Kuma alhamdulillah, da addu'o'inku da fahimtar da mu da ake yi, na ga don yanzu ka san akwai, kun san akwai challenges ji bature, abubuwa da yawa. Na riga na faɗa nan, za ka ga a yau mutane suna cikin wahala, mutane kuma suna cikin fargaba, irin musamman na ɗauki-ɗauki na mutane. To kaga irin wannan duk ba abun da zai kai gaba cin kasa cin gaba. Yadda na faɗa nan, in kana kiwo, in kana noma, in kana kasuwanci, an ce ba zaman lafiya, akwai damuwa. To zai mayar da tattalin arziki baya. To yanzu kamar mun ji wurare da kamar su Borno da waɗansu wurare ko wajen Birnin Gwari, kaga mutane ba su sake ba, ko ta kasuwanci ko wani noma. To haka, saboda haka mu ma nan muna da irin waɗannan abubuwa, amma da roƙon Allah da taimakon ku da taimakon jama'a ku yana mana ɗan sauƙi. Ko da shi mun sani daga watan 12 ko 11 zuwa watan 5 dai, wannan kam dama iri masu fitinun nan yana karuwa. Amma da roƙon Allah, kullum muna dogara ga Allah, yana mana ɗan sauƙi. Saboda haka ba abin da za mu faɗa illa wannan cikin wata mai albarka, watan Ramadan, dan muna fata za mu sami abin nan, fahimta da kuma cin gaba na addininmu na Musulunci. Duk ɗan adam ba abin da yake so ƙarshensa, ya kyautata ƙarshensa. Muna fata kuma da addu'o'i da azumin da muke yi, duk ba abin da kowa yake fata sami aljanna. Sa dukanmu ƙarshenmu ta zo mun sami wannan burin kowa wanda yake da ɗan imani, wanda yake da tsoron Allah, ya sami aljanna. Da na faɗa kullum, addinin Musulunci, kowane addini ne, musamman namu na Musulunci, in ka tashi da safe, akwai hadisi, ka tashi da safe, ka zauna da shiri, baka san ko yamma zai samu. In yamma ya zo kuma ka zauna da shiri, baka san ko ka yi bacci da safe, safe zai same ka. Kaga duk mai imani, mai tsoron Allah ya bi waɗannan abubuwa, yana aikinsa tsakaninsa da Allah, ba abun nan yanzu kamar